Mutum yana son ya yi aure, menene abin da aka iyakance masa na kallo a jikin matar da zai aura? Wannan tambaya ce mai muhimmanci. A nan gurin malamai sun kasu kashi uku akan wannan matsala. Kashi na farko, malaman da suka yi sakaci da yawa. Sai Ibn Hazm. Sai Ibn Hazm sun yi sakaci da yawa tsakanin da Allah. Duk wanda ya ɗauki fatawar Ibn Hazm a nan zai barna. Dan shi Ibn Hazm cewa ya jaza lahu an yanzura ila kulli shay'in illa sawatani. Komai ya halatta ya kalla in banda al'aura biyu. Nan ne kawai ba zai kalla ba. To kaga wannan ya zafafa da yawa. Ma'ana mace za ta buɗe ƙirjinta ya kalla kenan? Kaga wannan ya zafafa da yawa, ko shakka babu, ko shakka ban yi kan cewa wannan fatawar kuskure ce. Duk da cewa malaman da suka faɗe ta manya ne a tarihi, kuma suna da abin da suka kaddamarwa musulunci na hidima ta rubutu ko wa'azi da sauransu. Kashi na biyu, malaman da suka tsananta da yawa. Su kuma wanda suka ce gaba ɗaya ba za ka ga komai a jikinta ba sai dai ƙwayar ido. Za ta rufe ko idan riƙe ko ƙwayar ido za ku haɗa ido da ita. Kaga wannan su kuma sun tsananta da yawa. Ba ga tafin hannunta ba, ba ga fuskarta ba, ba ga kafarta ba, da yatsu cikakku ko guda uku ne ko huɗu ne ko duk ba ka gani bayan ya za ka kai aure haka, yana da wahala tsakanin da Allah. Amma akwai malamai da suka ɗauki mazhabi na tsakatsakiya. Mazhabin tsakatsakiya su ne waɗanda suka ce ya halatta ka kalli abin da a al'adance yana bayyana ga mace yayin da take waɗansu ayyuka na gida, yakan bayyana a jikinta ko ba tare da ta damu ba don ya bayyana. To a nan gurin kaga suka ce zira'in hannu na ciki. Idan mace tana ayyuka a gida, zira'in hannunta baya bayyana? Ƙauri yana bayyana, duk bata damu ba. Wani lokaci gashin kanta na bayyana, duk bata damu ba. Abinda a al'adance zai iya bayyana bata damu ba. Abinda a al'adance in ba a waje za ta fita unguwa ba zai iya bayyana yayin da take cikin gida, kuma ga mutane a gidan, bata damu ba. To ya halatta ka kalli wannan. Hujjar su kan wannan suna da dalilai daban-daban. Akwai da ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa akwai mace da nake neman aure, sai ya kasance ina rabewa a bayan bishiya ko a bayan katanga in riƙa leƙenta har na gaba abin da ya burge ni a tattare da ita, sannan na je na aure ta. To tunda ko ya ɓoye ya kalle ta, kaga bata san ma ya kalle ta ba. Ko shakka babu za ta samu kanta a cikin hali na sakewa, irin abin da inda za ta gan shi za ta yi maza ta rufe jikinta. To wannan ya halatta. To sai dai lokacin da zaka kalli wannan a warin matar da zaka aura, to kar ya kasance daga kai sai ita ne. Dole akwai muharraminta tattare da ita, akwai wani tattare da ita, ta yadda baka keɓanta kai da ita ba. Dai idan ka keɓanta kai da ita, shaidan ne zai zama na ukun, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna, la yakhlu wannan rajulun bi mar'a, kada ya wani namiji ya yadda ya keɓanta daga shi sai wata mace shi kadai. To dole sai da wani kenan, kuma wannan wani ya zanto mai hankali, kar a kawo dan yaro dan kankani wanda baya da hankali. Shi ba ruwan shi da ka taba teburin nan da ka taba ta duk ɗaya ne a wurinsa, ba wani bambanci. To kaga wannan ai baya da hankali. Ko kuma wanda za a aike shi bai san me yasa aka aike shi ba, ko an aike shi ya tafi, an ba shi kuɗin sayan cingam ko wani abu ya tafi. Kaga wannan ba. Dole a kawo wani mutum mai hankali wanda zai iya fahimtar cewa a ya kawai haka kawai ana zaune lafiya za a ce je so cingam zai wannan. To wannan shine abin da malamai suka nuna, ma'ana dai abin da zai iya bayyana ba tare da ta damu ba. Kuma suka ƙara kafa hujja da abin da maza Allah ya faɗa lokacin da wani mutum ya aure wata mace cikin matan mutanen Madina, ya ce ka kalle ta da kyau? Ya ce a'a. Ya ce a'a, ka je ka sake kallon ta da kyau. Matan Madina suna da wani illa a cikin idanunsu, gara ka gani ita wannan idan garau take ka aura, in ma tana da illar ka yadda ka aura, haka wannan ruwanka. Sannan lokacin da Umar Ibn al-Khattab ya nemi auren Ummu Kulthum, Ummu Kulthum ɗaya ce daga cikin ƴaƴan Ali bin Abi Talib. Daga cikin ƴaƴansa mata akwai mai suna Ummu Kulthum. Yana halifa Amirul Mu'minin ya nemi aurenta. Sai Ali ya ce yarinya karama yar shekara 9 ko 10, me zaka yi da ita, ba ta da hankali. Sai ce ni dai ina son ta. Sai ka turo ta da in ganta gani na in aura. Sai ya turo ta. To da ya turo ta, ta sa wata doguwar riga har kasa ko ta sa wani abin nan. Sai Umar ɗan Khattab ya ce to ki ɗage rigar mana haka, ma'ana dai yadda kafarta za ta bayyana ko ƙaurinta.
Ta ce wallahi ba dan kai amirul mu'minin ba ne sai na galla mata shi. Kawai ta ƙyale shi. Kaga ita a lokacin shekarunta ne yasa ta faɗi wannan maganar. Shi kuma yana ganin dalili ne na shari'a yasa ya ga ya kamata ya ga kafarta. Ko shakka babu, kar a zo za a neme ki da aure dan ke sista ce ko mai riko da addini, yana da kyau ki riƙe addini ko shakka babu da hijabi. Amma waɗansu idan mutum ya je zance su sa safar hannu da safar kafa su ciccije su ɗaure fuska, ba shiga ba fita. Kaga wannan gaskiya wannan an tsananta da yawa, ba abin dariya ba ne ba, an tsananta da yawa. Waɗansu 'yan matan sukan ɗauka haka in sun fahimci cewa za su sa hijabi, sai su ga cewa ba wani dalilin da ya sa wai ya ga yatsun kafata. Shi kuma yana da kyau da ya kida ya ga sun cika ko ba su cika ba, ko yatsun hannu. Wannan duk magana ce ta gaskiya. Shi ma ba zai zo ba ki gani in ga kin ga cewa yatsunsa ba su cika ba na hannu ko na kafa, ba kina da dama ki ce ke baki yadda ba. A wannan lokaci ne na zaɓi, kuma kowane mutum irin akwai abin da yake burge shi game da jikin mace. Akwai wanda mai kiba yake so, akwai wanda siriri yake so, akwai wanda fara yake so, akwai wanda baka yake so. Kowane mutum akwai wanda dogo yake so, akwai wanda gajera yake so. To idan an rufe riki babu yadda za a yi mutum ya iya gane irin abin da yake so. To kuma ganin abin da kake so shi ke sa aure ya dawwama, kamar yadda manzo Allah ya nassanta haka cikin hadisi. Tsananta. Akwai kuma wanda za a buɗe ƙofa a buɗe kawai don yana neman ta da aure, ya halatta ya je ya ɗauke ta su tafi can Hills and Valley, hanyar Dawakin Kudu, don wurin shaƙatawa, ko su tafi Tigadam, ko su tafi wani gari, ko su tafi Weekend Abuja ko Lagos. Wannan duk ya halatta saboda ai ba komai, ai an yi baiko. A wannan sakaci ne, ko shakka babu bai halatta ba. Mu ɗauki abu na tsaka tsakiya. Allah shirya da mu zuwa ga abin da ya zama.
Malam, kamar kyamara ta je ta ɗauko ta da kama fim ɗin ka kalla kai kaɗai a gida.
Kyamara ba zai wadatar ba, dan wai an je an ɗauko mace hotonta a kyamara ko a video cassette ka zo ka ganta, ba zai wadatar ba. Kun san shi ɗan adam yadda yake, zai iya yiwa ya burge ka a dirinsa, da yayi magana sai ka rena shi. Shi yasa zance yake da amfani. Da dama za ka ga mutum gashi da kamala da komai ya burge ka, amma da kun fara tana shiga gani da ya mun kurjini a shi shirme ne masu turan su. Ba shi ne ba Abu Hanifa wata rana na karatu sai ɗalibai suna ta tambaya me hukuncin kaza, me hukuncin kaza. Wani ya tambaya cewa za mu iya yin alfijir bayan za mu yaushe ne za mu yi rakata alfajiri? Sai ya ce idan alfijir ya keto kafin rana ta fito. Sai wani ce to idan rana fita riga alfijir ketowa. Ko mutumin da kamala fa da gawani da komai sai kan sai waiwaya ya ce ashe Abu Hanifa da yake ta kuɗin dire tun da bata kansa lokaci yake bari ya wani gaje kafarsa kawai mun miƙe kafarsa. Da ya gan shi na jin tsoro ya ɗauka wani babban malami ne. Kasa ko da akwai irin masu ruwan malamai za a gansu gaggausa da su kuma duk barazana ce. Abin da nake so ku gane shine, wato gani na ido ta fuskar hoto, da akwai wanda suke yawo da hoto, wannan baya wadatarwa. Duk wanda zai ce ah kai yadda na ganta a hoto ɗin ta bani sha'awa, to ko shakka babu zai ta aure na saki. Sai ta zo gida da ta je ɗaukan hoto ba sai da ta shirya ba, sai ta zo gida ne za ta yi maka bayanin kanta a aikace, a magance, a kimtse. Ina fata an fahimta. Shi yasa so da dama ma ko da zuwa zance yakan taimaka ne wajen ta san me kake so, menene baka so, kuma me kake so, menene baka so, ita me take so, me bata so. Kuma a lokacin zuwa zance da gangan idan kana dabara zaka baiwa yarinya da kake nema da gangan zaka bata haushi, ka ga yadda take reaction in ta yi fushi. Dan ka koyi wannan idan kun zo zama, ita ma wata rana da gangan za ta baka haushi in tana da wayo ko tana da tarbiyya, da gangan za ta baka haushi, ko ka zo kawai ta yi yanga. Kuma shi yanga rukuni ne na kasancewar ta mace ta yi yanga. Kai kuma idan ka ce baka son yanga, ai ka gama yau. Ma'ana kai kana son mace kamar bai wawur da wuru a guje da wuru. Za ka daga ka'idar. Wannan idan haka ne kaga sai ka je Lagos ka samu irin masu aikin leburanci ka aura don baka sanya. Magana tana da muhimmanci sosai ga ɗan adam, ko kai ka ji ta ko ita ta ji ka. Dan haka ne yake cewa wai wa ka'in tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi lisanul fata nisfun wa nisfun fu'aduhu wa lam yabqa illa suratul lahmi wad dami. Yace su dama za ga mutum da shiga da komai ya burge ka, ya ce amma karuwar mutuncinsa ko raguwarsa sai in yayi magana. Yace shi dan adam gaba ɗaya biyu ne, harshe shine rabin Gangan jiki da ya ƙunshi kashi da tsoka da ɓargo da kaya da mutum zai sa kuma rabi ne. Ko da yake ba gangan jiki ba, kai zuciya ita ce rabi. Dan adam guda biyu ne, abu guda biyu ne dan adam, zuciya da harshe. Zuciya wanda take haddace ababai na kirki, harshe wanda ke bayani. Dan adam da harshe ke yin bayanin kansa. Duk sauran kashi da tsoka da ɓargo da jijiya akwai su a jikin rago irin yadda akwai su a jikin ɗan adam. Tarkace ne haka, kayayyaki ne. Amma harshe da zai yi bayani da zuciya mai haddace abu shine ɗan adam, sawa'un mace ne ko namiji. Shi yasa kar ku ginu akan cewa ba mutum hoto shi kenan ya riga ya wadata, don saboda akwai dillalan da suke yada hotunan yan mata da hotunan zawarawa da sauransu. Mutum ya tsaya ya san me yake so kuma wanda za a samu fahimta sosai. Kaga dole sai an tattauna. Allah ya mana gam da katar. Ina ga sai mu dakata a haka dai.